Saboda magabatanmu haka suka sha wahala, ba yanzu aka fara wannan abin ba. Kuma yadda suka tsaya suka bar mana, haka insha Allahu za mu tsaya mu bar wa 'yan baya. Magana ta biyu, wacce tana da alaƙa da wacce na fara, wata kissa ce can cikin shekara 1970, shekara sama da 40 da suka wuce. Akwai babban malami a Maiduguri kafin Maitatsine ta zo ya fito, sai ya ce, "Ni na hangi wata fitina, wata masifa ta taso wa Najeriya." Yana Maiduguri. "Amma ina fata in ta zo ta fada a Kano." Aka ce, "Akramakallahu, yaya za ka ce ta fada a Kano?" Ya ce, "Duk masifa da ta shiga Kano ta mutu." Haka Maitatsine ya bullo a Kano. Daga nan mun sha wahala, amma daga nan magana ta mutu. Saboda haka muna ƙara roƙon Allah, dukkanin bala'in da zai zo Allah ya kau mana da shi, amma idan Allah ya saukan mana da shi, Allah ya sa ya mutu. To sai magana ta wacce gwamna ya yi a kan zage-zage da ake yi wa malamai da sauransu. Abubuwan nan mun yi magana a wani taro da aka yi kwanan nan akan matasa suna zagin malamai. Kuma na faɗa, na ce matasan nan akwai manya da suke sa su aka koya musu. Akwai mutumin da in yayi zagi ka kalle shi, kai ka san bai isa wannan zagin ba. To menene magani? An fara samu. Daga sanda shugabanni suka fara fitowa daga gidajen mutane, kamar yadda muka samu yanzu a Kano, kowa ya ga gwamna, ya ga mataimakin gwamna, ya ga speaker, ya san inda suka fito. Yanzu idan aka ce gwamna ya sa wani ma'aikacinsa ya shiga social media ya zagi sarki ko ya zagi malami, ni da kaina zan ce, "Habba habba, daga gidan da ka fito, kamar ka don ka shiga siyasa ka manta da asalinka." To taimakon da za ku yi mana guda ɗaya, yanzu za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a dukkanin ƙasa, ku je ku ɗebi 'ya'yan mutane masu mutunci. Ba wanda ya fi iya daba ko ya fi iya zagin mutane ba. Ku ɗebi 'ya'yan mutane masu mutunci da suka san mutuncin mutane, ku sa su ciyamomi, ku sa su kansiloli, ku ga idan ƙasan nan ba ta gyaru ba. Amma idan ai to za a ɗauki muƙami, wanda za a ba wa muƙami shine wanda ya fi kowa ashararanci, yaya ƙasa za ta gyaru? Amma daga ran da mutum idan asharari ne ya san cewa ba shi ba shugabanci, to wanda yake sha'awar ya samu muƙami shi ma zai gyaru. Kuma shi ba zai yadda ba idan madafun mulki na hannunsa, ba zai yadda wani a ƙarƙashinsa ya wannan lalatar ba. To haka an yi shekaru a baya, idan mutum yana son ma ya zama wani abu, to ya zaƙe da rashin kunya. Gyaran da za ku yi mana shine tarbiyyar nan ta al'ummarmu, waɗanda kuka ja jikinku da waɗanda kuka ba muƙami da waɗanda kuka ɗora a kan shugabancin al'umma.
Taimakon da za ku yi mana, duk wanda kuka ɗora akan al'umma ya zama ko kun amince da tarbiyyarsa, kuma ya san cewa idan bai bi wannan tarbiyyar ba, ba za ku amince mata ba. Yau idan chairman a local government da councillor suna ganin girman liman, suna mutunta hakimi, suna mutunta dagaci da ɗan kasuwa, ba za su bar yara matasa su yi musu rashin mutunci ba.